Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke waliyin salihai, mai karɓar tuba, mai tada waɗanda suke raunana. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta irin masu yin kuskure su ku nemi gafararsa. Muna neman gafararsa irin gafarar masu koma zuwa gare shi bayan sun tuba. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake ɗaga ƙafa ga masu saɓo kuma masu gafala su yi ƙoƙarin dawowa ga daidai. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Ubangiji ya aiko shi gabanin altashi alkiyama da ya zama shirya ga mutane baki ɗaya. Tsira da mincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa tsarkakakku da mata da sahabbansa masu farar fuska da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama. Ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku koma zuwa ga neman yaddarsa, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku nemi kuma afuwarsa da rahamarsa da afuwarsa da yaddarsa, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya mai da lada wanda ya roƙe shi, kuma baya kaskantar da wanda ya nemi kusanci zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah azza wa jalla ya halicci wannan rai din kuma ya dora ta kan wani tsari. Lalle hakika Allah azza wa jalla ya halicci wannan zuciya da rayuwa, ya karkata da ita kuma zuwa ga son wasu abubuwa da kuma son saba masa da fada kuma cikin kurakurai, dan wasu hikimomi ne masu ƙarfi da kuma wasu maqasid masu girma. Mafi girmansu shine dan mutum ya ƙara gane girman Allah da kuma cikar Allah ɗin na afuwarsa da gafararsa da haƙurinsa da kuma rahamarsa. Ya zo daga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, inda ba kwa zunubi to da Allah zai tafiyar da ku, kuma ya zo da wasu mutane suna zaɓo kuma suna neman gafarar Allah, sai Allah ya gafarta musu. Imam Muslim rito na hadisi. Kuma Allah ta'ala ya sani waye yake tsoronsa da gaskiya, kuma waye yake neman kusanci zuwa ga Allah da kuma tuba da istighfari. Ya zo daga hadisi Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkanin ƴan adam masu kuskure ne, dukkanin ƴan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito hadisi. Kuma su samu dama da dinga tuna Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lalle waɗanda suke tsoron Allah idan har wani abu ya same su na cuta daga shedan, sai su ambaci Allah, sai ga sun faɗaka. Ya zo daga hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani daga cikin bayi wanda yake mumini face yana da wani zunubi da yake aikata lokaci zuwa lokaci, ko wani zunubi ko wanda yake tare da shi a koda yaushe, baya rabuwa da shi har ya mutu. Shi mumini an halicce shi saboda ya zama abin fitina, yana tunawa yana mantawa. Idan aka ambata aka tunatar da shi, sai ya tunatu ga abin da Allah yake so ya tunatu da shi. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Bawa ya koma zuwa ga Allah na mai kaskantar da kansa. Allah ta'ala yake cewa mun raba su a bayan ƙasa al'ummomi daban-daban, akwai daga cikin su mutanen kirki, akwai wanda ba haka ba. Mun jarabce su da abuwa na jarabawa masu kyau da kuma munana, wala Allah za su dawo zuwa gare mu. Duk wannan yana daga cikin girman ibada ne da mafi kusanci zuwa ga Allah da kuma soyuwa zuwa ga Ubangijin sammai da ƙasai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kusanci zuwa gare shi dalilin abin da mutum ya gabatar na aiki gare shi da kuma taimakon da yake nema kan sha'awarsa. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya sani cewa dukkanin mutane da abin da suke ɗauke da shi na wannan kwaɗayin da suke ɗauke da shi, Allah ya hahaɗa musu abubuwa na sabubba waɗanda za su taimaka musu su kauce mu zunubi da kuma kurakurai. Mafi girman waɗannan sabubba ɗin, mafi girman waɗannan sabubba ɗin da sauƙinsu da kuma mafi sauƙi ga bayi shine bin munanan ayyuka da kyawawa.
Shine bin munanan ayyuka da kyawawa. Allah subhanahu wataala na cewa ku tsaye da sallah safiya da marece, lallai kyawawan ayyuka suna tafiye da munanansu. Wannan ambato ne ga masu ambatuwa. Hakanan ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da wannan, ya ce masa, ka kauda mummuna da kyakkyawa, mu ne mafi sanin abin da suke aikatawa. Ya zo daga hadisi Abu Zair, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka bi kuma munana da kyawawa sai su goge su, ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawar mu'amala. Imam Ahmad ya rawaito na hadisa Muslim ɗinsa, kuma ya sanya wannan ya zama daga siffofin waɗanda suke rabautuwa a cikin al'ummar. Allah ta'ala na cewa wanda suka yi haƙuri suna neman yarda a wajen ubangijinsu, suka tsaye da sallah, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma a bayyane, kuma suke tunkuɗe munana da kyawawa, lalle waɗannan su ne suke da kyakkyawar makoma. Yana daga cikin abin da kuma za mu sani, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa waɗanda muka ba su littafi gabaninka, idan aka karanta musu ayoyi daga cikin sai su ce mun imani da shi, lalle gaskiya daga Ubangijinmu, lalle mu mun kasance gabanin wannan masu miƙa wuya. Waɗannan su ne waɗanda za a ba su ladar su zo biyu saboda haƙurin da suka yi, kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Ayyuka ya ku bayan Allah suna nan da yawa, kusanci zuwa ga Allah kuma suna nan da yawa su ma. Duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin bin munana da kyawawan ayyuka. Ya zirga hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ba zan nuna muku abin da Allah yake shafe kurakurai da shi ba, ya daga daraja ba? Suka ce, ya ma'aikin Allah, guda muna. Sai ya ce musu, kyautata arwala a yayin ƙi, da yawan taku zuwa masallaci, da jiran sallah bayan sallah, wannan shine daku, wannan shine daku. Imam Muslim rawaito na hadisi. Ya zurga hadisi Abu Zar, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إفراغك من دلوك في دلو أخيك صدقة.
Yin arwalaka da kyautata ta akan arwalar dan uwanka sadaka ne. Umarni da kyakkyawa da handa mummuna ma sadaka ne. Murmushinka a fuskar dan uwanka ita ma sadaka ce. Kauda abin da zai zama cutarwa ga mutane, dutse da kuma kaya ko kwalba akan hanyar mutane, sadaka ne. Hakanan shirar da mutum idan ya ɓace akan hanya, shi ma wannan sadaka ne. Imamu Bukhari da Tirmidhi suka rawaito na hadisi.
ومن أعظم هذه الأعمال
Daga cikin mafi girman waɗannan al'amura, daga cikin mafi girman waɗannan al'amura waɗanda Allah ke kankara zunubai da su, yake kankara kuma kurakurai, kyakkyawan tauhidi. Kyakkyawan tauhidi. Me ya sanar da kai menene tauhidi? Ya zo daga hadisin Anas, Allah ƙara masa yadda, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya ce, ya kai ɗan adam, lallai ni baka taɓa roƙona ba kuma kake kwaɗayin abin da ke wajena ba, face na gafarta maka abin da yake wajena ba tare na damu ba. Ya kai ɗan adam, idan da zunubin ka zai kai ƙololo sama, sannan ka nemi gafarata, sannan ka nemi gafarata, zan gafarta maka ba tare na damu ba. Ya kai ɗan adam, da za ka zo min da adadin cikin ƙwayar ƙasa na saɓo, ka zo min da shi baka tare da kayan min shirka ba da komai ba, da ka haɗa ni da makamancinsa na gafara. Imamu Tirmidhi rawaito na hadisi.
فما أحوجنا عباد
Me ya kai buƙatuwar mu ya ku bayin Allah? Me ya kai buƙatuwar mu ya ku bayin Allah zuwa ga neman gafarar zunubanmu da kankar zunubinmu, musamman a wannan lokaci, wannan zamani wanda al'amura na sadarwa suka samu sababbi, fitintunu suka zama suna dawo ma zuciyar mumini shubuhohi da sha'awa daban-daban masu saba ma Allah dare da rana, a bayyane da ɓoye.
إلى تكفير السيئات خاصة في الذي الحديثة ترد عليه
Za ka ga duk waɗannan abubuwan suna zuwa maka ba tare da masaninka ba.
يا أيها المذنبون ويا أيها المقصرون، لا تيأسوا من
Ya ku masu saɓan Allah, ya ku masu takaita aiki, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah.
ولا تقنطوا من
Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗebe tsammani.
تقترفونه
Ku sanya duk wani zaɓo da kuke aikata shi, ku yi aikin wani aikin kirki da zai kankare wannan zunubin, don ku zama a koda yaushe kuna cikin gafar Allah da kuma inuwarsa da rahamarsa da kuma suturarsa.
عمل صالح دوما في رحاب
Sai ya haɗa muku rahamarsa wadda ke lautacciya, kuma ya haɗa ku da abubuwa wanda suke masu kyau.
اللهم
Allah ka tsare mu daga sharrin
اللهم اكفنا شر هذه النفس الجموح.
Allah ka tsare mu daga sharrin wannan zuciyar tamu, ka haɗa mu da kuma tuba take ingantacciya, ka sanya mu daga cikin waɗanda idan aka gaya musu za su gyara, in kuma suka yi mummuna za su nemi gafarar Allah. Ina faɗin abin da kuke jina neman gafarar Allah, da ni da ku da sauran musulmai maza da mata, ku nemi gafarar Allah. Lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله الذي أمهل
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaga ma bayansa kafa bai gaggauta musu hukuma ba,
وشرع لهم من الأعمال
ya shar'anta musu abubuwa na ayyuka waɗanda ba za su samu
ما حصل من تقصير ويعوضهم أضعافه من المثل.
In suka yi sabo Allah na ba su lada, yana kankare musu zunubansu idan suka neman gafararsa. Salati taslimi su ƙara tabbata ga wanda ya nemi tsarin Allah kan zunubansa. Tsira da mincin Allah su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalansa da sahabbansa da tabi'ai waɗanda Allah ya yaba musu wanda suke a rubuce.
وعلى آله الذين عليهم في آيات والمكتوبة.
Bayan haka, ya ku bayan Allah,
يا عباد الله، ليحذر المؤمن من إلف
ɗan adam musulmi mumini yayi taka tsantsan, mumini yayi taka tsantsan wajen raina sabo da ci gaba da sabon Allah da zuwa da ƙin yin ayyuka kyawawa, domin wannan alama ce ta kaskanci, alama ce ta kuma ta haramta ni'imar Allah da kuma nesanta mutum daga rahamar Ubangiji.
المؤمن من إلف المعاصي
Amma wanda sabonsa da kurakuransa suka yawaita kuma zunubinsa suka kifar da shi,
فإن ذلك علامة الإيمان من الرحمن على خير عظيم.
to wannan alama ce ta imani kuma da kusanci zuwa ga Allah, da kuma bawa zai samu alkhairi mai yawa ya kuma samu kusanci zuwa ga Allah. Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, daga babansa yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول الله صلى الله من سرته حسنته
duk wanda kyakkyawan aikin sai burge shi, munanan ayyukansa kuma suka dame shi, wannan shine mumini. Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Dan haka ku yi salati ga mafi alkhairin bayi kamar da ubangijin ku ya umarce ku.
كما أمركم.
Allah ta'ala yana cewa, lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya kuna su masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi.
إن الله فاللهم صل
Allah ya ƙara salati da ba albarka kai ƙari ga bawanka kuma manzonka Muhammad.
وارض اللهم
Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu,
أبي بكر
Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da kuma sauran sahabban baki ɗaya guda 10 da waɗanda suka yi mubaya'a da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashi kiyama.
وعن باقي وعن التابعين أعز الإسلام.
Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai.
اللهم
Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka masu tauhidi.
واحمي حوزة وانصر عبادك. اللهم فرج هم
Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai.
اللهم فرج
Allah ka yaye damuwar masu damuwa daga cikin musulmai, ka yaye bakin cikin masu bakin ciki, ka biya basukan wanda ake bin bashi, ka warkar da marasa lafiyarmu da marasa lafiyar musulmai.
ونفس واقض الدين واشف اللهم آمنا في أوطاننا.
Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da masu kula da al'amarinmu, ka ƙarfafe mu da gaskiya da tabbatar da mu akan gaskiya ya Allah da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain.
اللهم أطل عمره
Allah ka yawaita rayuwarsa a cikin lafiya da ni'ima da lafiya take mai albarka.
اللهم
Allah ka datar da shi da yarimansa amintacce ga abin da ke maslaha gari da kuma bayi da ɗaukaka ga musulunci da musulmai ya ubangijin talakai.
اللهم احفظ جند
Allah ka tsare sojojinmu da suke bakin iyaka.
اللهم احرسهم
Allah ka tsare su da tsarewarka da idanunka wanda ba sa bacci.
الذي لا يرام.
Allah ka tsare su da tsarewarka ya zal jalali wal ikram.
اللهم كل إخوان
Allah ka zama gata ga ƴan uwan masu rauni.
اللهم كل
Allah ka zama gata ga ƴan uwan masu rauni a ko ina suke, mai ƙarfafawa, mai taimako, mai ƙagazawa ya Allah, mai ba su nasara.
مؤيدا
Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Palestine, ka zama gata gare su, da Sudan da ko ina ne ya Ubangiji.
السودان كل مكان. أبدل ضعفهم قوة.
Allah ka canza musu raunin su ya koma ƙarfi, tsoron su ya zama aminci, baƙin cikin su ya zama farin ciki ya Ubangiji talikai.
لنا ما قد
Allah gafarta mana zunubanmu da muka gabatar da muka jinkirta, da abin da muka bayyana da abin da muka ɓoye, da abin da muka sani ya Allah wanda ka fi mu sanin shi. Allah kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, babu abin bautar gaskiyar cancanta sai kai Allah.
هيئ لنا من
Allah ka shirya mana hanyoyi na ƙwarai, ka sauƙaƙe mana hanyoyi Allah waɗanda za su gafarta mana zunubanmu,
الذنوب
Su yaye mana kuma damuwarmu da baƙin cikinmu, su ɗauke mana dukkanin baƙin ciki. Lalle hakika Allah kai ne mai iyawa, masanin gaibu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.